أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ɗan taƙaitaccen bayani ne na ‘yan mintuna, ko in ce taƙibi da zan yi, wato bibisan doki akan wata takarda da muka gani a wato na akan shafuka na WhatsApp tana yawo, wai da ta fito ne daga wajen wani babban malami da ake kiransa Sheikh Khamis Sulaiman, wanda ya yi magana ko ya shimfiɗa muƙaddima kamar yadda ya ce a takardar ta hadisin "Inna abi wa abaka finnar". To haƙiƙa lafazinsa na farko shi ma muna ganin cewa wannan ba daidai ba ne, ya saɓa da abin da ƙa'idar malaman hadisi suka shimfiɗa. Ya ce hatsarin gaske ne mutum ya karanta hadisi ba tare da ya haɗe hanyoyinsa ko fuskokinsa ba, wanda muna gani wannan kuskure ne. Kuma dukkanin bayanai da ya kawo na malamai, da wanda ya kawo marja'in da wanda bai kawo marja'in ba, a wannan shafi da ya fitar guda ɗaya da ya fassara shi da Hausa, to mun ga cewa lalle abin da yake cikin wannan nassoshi na malamai ɗin ya sha bamban da abin da ya faɗa a sama, cewa haɗari ne mutum ya karanta hadisi ba tare da ya haɗa hanyoyinsa ba. Abin da muka sani, akwai haɗari cikin yin hukunci ga hadisi ko ga wata matsala ba tare da an haɗe hadisin babun ba, wanda kuma shine kusan abin da nassoshin da ya kawo a ƙasa a larabce suke bayani, ma'ana sun saɓawa abin da Maulana Sheikh Khamis ya kawo a sama a Hausance. Sannan abu na biyu, ya kawo wani hadisi na ɗawafin mushrikai a Ka'aba da wani gunki wanda na zinare wanda ake kiransa Isaf, wanda ya ce ga wani hadisi na Usamatu bin Zaidin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan ɗawafi, Usamatu ya ce ni ma na yi da shi. Ya ce wannan hadisi wanda yake fassara irin ta Sheikh Abdul Jabbar in ya zo sai zamto ya soki shi sahabin da ya rawaito wannan hadisi, wato Usamatu bin Zaidin, kuma sannan ya soki wanda ya kawo wannan hadisin ko ya fitar da shi, wato shine At-Tabarani. In kuma mutum irin fassarar Dr. Jalo zai yi, to sai ce wai Annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya yi dawafi ga sugunkuna, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ya kawo. Yace amma idan mutum ya duba zai ga cewa wannan hadisi yana da hanyoyi guda uku ne. Ɗaya, At-Tabarani ya kawo su a cikin Mu'jamul Kabir guda biyu, afwan, a cikin Mu'jamul Awsat ya kawo, afwan, a cikin Mu'jamul Awsat ya kawo guda ɗaya, wanda lafazin cikin Mu'jamul Awsat shine wanda yake warkarwa a ƙarshen hadisin Usamatu bin Zaidin ya ce fanahani an amussahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya hane ni, ni kuma in shafa kamar yadda su mushrikai in suna dawafi suke shafawa. To sai dai ya sani cewa wannan rashin adalci ne wa Sheikh Abdul Jabbar bin Nasir Kabara. Shi baya ture hadisai ko ruguza su da irin wannan abin da ya faɗa. Na ɗaya. Na biyu kuma, bai taɓa tattauna wannan hadisin da ya kawo ba. Na uku, idan adalci ke buƙata sai ɗauko ɗaya daga cikin hadisan da shi malamin ya taɓa tattaunawa sai ya kawo, sai ya saba irin wannan misalin, sai ya faɗi daidan, ba ya ɗauko hadisin da kwata-kwata bai taɓa tattauna shi ba. Sannan na biyu, muna na gaba, ko in ce na huɗu, muna buƙatar wannan babban malami da Allah ya turo mana da lambar wannan hadisi a cikin Mu'jamul Kabir wuri biyu, a cikin Mu'jamul Awsat wuri ɗaya. Muna jiran da Allah da mu ga lambar, dan abu ne mai wahala a kawo wannan lafazi a cikin wa'annan littattafai da ya ambata guda uku, ko in ce guda biyu a wuri uku. Abu ne wanda yake mai wahalar gaske, amma muna jira. Sannan kuma abu na gaba, ya sani cewa wannan abun da ya kawo na lafazin fanahani ɗin nan da ya ce Usamatu bin Zaid radiyallahu anhu ya faɗa, wanda shine yake ture waccan shubuhar da za a iya yi akan hadisin, har yanzu fa bai fa warkar da hadisin ba, ma'ana fa bai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi dawafi da gunki ba, wal iyazu billah. Dan haka ai wannan hadisi mu a wajen mu kuma a fahimtar mu, saboda faɗin Allah ce war rujza fahjur, kwata kwata ma ba sai mun bi hanyoyinsa ba, mun san kawai ƙarya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu ma wani zancen tawili da za a yi ko wani haɗa hanyoyi wai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ɗawafi da Ka'aba da kuma wani gunki na zinare wanda ake kiransa Isafu, sai dai ya hana Usamatu bin Zaid, afwan, ya hana Sayyidina Usama da ya shafa wannan Gunki ɗin domin neman albarka kamar yadda mushrikai suke yi idan suna ɗawafi. To saboda haka wannan shine taƙibin a gurguje a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.